Idan har ka yi amfani da VPN a mining na TapSwap, ya kamata ka tsaya kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Waɗanda suka yi mining na Telegram, wato na TapSwap a Telegram, sanin kanku ne an yi amfani da VPN domin samun point na ko in ce samun task na wasu ƙasashen, wanda hakan ne ya ba da dama aka tara miliyoyin coin a shi wannan mining na TapSwap ɗin. To daga baya dai gaskiya sun fidda sanarwar kan cewa muddin suka gano mutum yana amfani da VPN ko kuma yana sauya location, shine VPN, ko kuma amfani da wani bot wanda ba nasu ba ya tara, to idan suka gano za su iya wato blocking ɗinsa. Haka ne ya sa mutane da dama suka haƙura da amfani da VPN. Sai dai kuma sun riga da sun tara masu yawa da shi. To gudun kar a samu matsala kasancewar an tara da shi, to sai amfani da wannan hanyar da zan nuna domin ganin yadda za ku kaucewa amfani da VPN ɗin. Wato amfani da VPN da kuka yi sai ya zama kamar ba a yi ba, domin kun goge history na ita kanta wannan VPN ɗin. Saboda haka yanzu zan nuna muku yadda ake abin. Da farko abin da za ku yi shine za ku ɗauko wato Telegram ɗinku, ko in ce za ku buɗe Telegram ku, za ku nemo Telegram ɗinku kamar wannan dai shine Telegram ɗinku. To yanda za ku yi, za ku danne kansa ne kamar haka. A wasu wayoyin kenan, musamman Android, za ka danne kansa kamar haka. Bayan ka danne kansa zai baka option guda uku a nan ƙasa banda na saman can. Option guda uku gashi nan. To sai ka shiga wannan app info ɗin nan, sai ka danna kansa kamar haka. Bacin ka danna zai kawo ka nan, sai ka shiga wannan da aka rubuta storage and cache nan, sai ka shiga. Bayan ka shiga, to sai ka zo nan da aka rubuta clear cache, sai ka danna. Kada ka yi wannan, idan ka yi wannan komi naka na kai zai goge. Wannan kaɗai za ka yi, wanda shine wannan zai goge maka dukkan wani VPN da ka yi amfani da shi a Telegram ɗin. Zai goge maka dukkan wani history wanda ya danganci wanda dai ba permanent ba, abu ne wanda kai saving ɗinsa ba, kamar irin password da sauransu. Kada a kuskura a yi clear data ko clear storage. Kawai iya clear cache nan za a yi, sai a danna shi kamar haka. Da an yi haka shikenan, sai a fita. Sai a dawo Telegram, sai a shiga, za a ga ya buɗe. Sannan idan ka je su kansu abin tasu ba ta yi detecting cewa ka yi amfani da VPN ba. Amma a sani iya wannan, idan ka je ka goge ka danna clear data, to komai naka na Telegram zai goge har sai ka sake login kenan. Kuma login suna ƙin turo password, saboda haka kar a yi wannan. Idan wannan hanyar ba ta ma aiki ba, wato ka yi amfani da nan ka danne shi amma ba ga wannan option ɗin ba, to kar ka damu, kai tsaye ka shiga settings na wayarka. Idan ka shiga settings na wayarka, sai ka je inda application ɗin wayarka suke, wanda kusan kowace waya akwai wannan. Akwai tsarin yadda ake shiga. Za ka shiga jerin apps ɗinka ne, misali nan app list, sai ka nemo shi wannan application ɗin na Telegram. Wato sai ka nemo shi kamar haka. Bayan ka nemo sai ka buɗe shi, to a nan za ka ga clear okay storage and cache, sai ka danna. Sai ka zo sai ka yi clear cache ɗinka, amma kar a yi clear data ko clear storage. Wani clear data zai gani a wajen ko clear storage, amma wannan za a yi, wannan na nan kar a yi wannan. Da haka idan ka yi wannan komai naka na kan Telegram zai sauka, zai zama kamar ka goge shi ne ka ɗauko shi ka kai ka yi sabon login kenan. Wanda kuma suna wahalar turo da password, shi yasa nace kar a yi wannan. Kawai iya wannan za ka yi, in ka iya wannan ma ya wadatar. Da ka yi wannan to shi kenan, Telegram ka zama safe, ba ka da matsala, history ɗinsa ba zai nuna musu ka yi amfani da VPN ba. Daga nan kuma sai a kiyaye amfani da VPN, a je a ci gaba da mining, sannan kuma a ci gaba da addu'a Allah ya tabbatar da shi wannan TapSwap ɗin. Allah ya ba mu sa'a. Ga wanda ba su fara ba, har yanzu akwai sauran lokaci, link ɗinsa yana ƙasan bidiyon nan description, sai a shiga domin a je a fara. Na gode.